Hukumar mu ta Najeriya ta kawo mana ɗauki a wannan guri da muke. Wallahi wallahi akwai matan da suka haihu a wajen nan suka mutu. Akwai matar da ta haihu jini ya balle mata. Akwai matar da ta haihu ta mutu a gurin nan.
Inna lillahi.
Mutane sai dai su kawo mana ɗauki, masu tausayin mu su kawo mana abinci, su kawo mana ruwa. Duk da haka mun san ba abin da za mu ce hukumar Saudiya, tunda me mun zauna a bisa ka'ida, ba mu da doka. Ko ba mu zauna akan dokar garin su ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma sun mana wannan, sun kawo mu guri, mu kuma hukumar mu ta Najeriya ta ɗauko mana ɗauki, saboda mu kaɗai ne daga 'yan Najeriya sai 'yan Nijar a gurin nan. Amma ragowa ba za ka taɓa ganin wani ɗan wata ƙasa, ko ɗan Ghana, ko ɗan Ethiopia, ko ɗan Sudan, ko ɗan ina ne, duk wani ragowar ƙasashe sun zo sun tattare na sun kai su an kama musu guri an ajiye mu. Amma hukumar mu ta Najeriya ta kawo mana ɗauki. Ko wani abin ne mu aka mana, mu ko ba mu tafi gida ba, mu a nemi yadda za a yi ko mu tafi gida. Duk wanda Allah ya kawo mana, akwai mutane da su muke so ma duk mu in ma Najeriya ne a kai mu.
Sannan kuma a cikin wannan yanayi da ake duk wanda yake son zuwa gida ana iya zuwa nan a sa sunan shi, a ɗauke shi a kai shi yadda za a yi a kai shi.
A cikin wannan yanayi da
Tunda jirage yanzu suna sauke alhazai Suna komawa empty.
kawo mana ɗauki. Ƙungiyar mu ta Najeriya, Abba Gida Gida, kana ji, mu 'yan Kano ne. Mu 'yan Kano ne, Abba Gida Gida, ka kawo mana ɗauki. Wallahi akwai mutane a gurin nan wa'anda wallahi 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 abin tausayi ne. Wallahi akwai mutanen da suka mutu a gurin nan. Akwai marasa lafiya, ga su nan, mu je ka gansu na haska maka. Akwai mutane marasa lafiya.
Masu kwana da
masu lalura. Wallahi akwai wanda bari mun je gurin da muke zagaya, ba mu da banɗaki, ba mu da gun wanka.
Sai ka tsugunna a zo ana leƙa ka ta ƙarƙashin mota.
Sai mun tsuguna sannan a zo ana leƙa
Sai ka tsuguna a zo wani ya biyo ba
Aiwa.
Wallahi wallahi akwai matar da ba ta gani.
Sai ka tsuguna.
Matar da ba sa gani.
Lala, akwai mazan ma ba sa gani.
Wallahi akwai matar da ana, akwai masu ciwon hanta, akwai masu ciwon
Akwai guragu.
Akwai wanda mun tsuguna hitsari Mu mun zo mun
hanta. Wallahi duk ga su nan. Bayan Allah ku taimaka mana, mu ƙasar mu Najeriya mu kenan a ci baya muke.
Inna lillahi wa
Mu kenan ƙasar mu Najeriya mu kenan ba ci gaba sai ci baya. Mun taho mun ne mun taho don murfa, me ya kawo mu Saudiya?
Ku taimaka ma kanku, ku taimaka ma family da suke a can, gaskiya ne.
Nema muka zo yi.
Sosai.
Abinda Allah ya ba mu tattara mu koma ga ahalin mu.
Sosai sosai.
Bayan Allah ku taimaka mana. An kai mu jeji an zubar da mu, mun yi kuɗin mota mun taho nan din ma ba tsira muka yi ba. Ana mun mu kaman me. Bayan Allah ku taimaka, yaran da muke gurin nan wallahi mun fi manya yawa.
In ka
Yaran da suke gurin nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi wallahi yara, mata masu mutuwa, mata masu haihuwa, mata masu yara, jariran da suke gurin nan babu wanda ta kwana 20.
Wata matar
La har da mai kwana 3 da wacce aka haifa nan duk sun mutu, wanda aka haifa nan wallahi sun mutu.
Haihuwa ta yi mata.
Daga kan Goodluck, au daga kan wa yake da suna Tinubu, daga kan Tinubu har Ministan gida, har hukumar humarai ta Najeriya da Abba Gida Gida dan Kano, ku taimaka ku rufa mana wannan asiri.
Har ministan harkar cikin waje. Na cikin waje. Kuma mu nan musulmi ne gabaki ɗayan mu.
Mu nan musulmai ne gaba ɗaya mu.
Kuma kuma musulmi ne.
Inda wasu
Kuma hakkin ina hakkin mu, ko da mun karya, ko da mun yi kuskure, hakkin mu yana kan
Amma ai ba wani abu muka zo yi ba, neman kuɗi.
Nema ne.
Kuma dan mu rufa wa kanmu asiri.
Kuma ƙasar ma tana cin riban fitan ku wallahi.
To ana cikin ma har da ma wa'inda ba su yi kuskuren ba, tunda suna da igama.
Gaskiya ne.
Har masu ikama kama.
Ku dakata, ku dakata.
Salamu alaikum shugabanninmu na Najeriya.
Ku dakata, ɗaya ɗaya ɗaya.
Kana ji?
Saudiya ta mana
Tsaya ta gama.
Hukumar Saudiya ta mana adalci.
Salama alaikum.
Tsaya ta gama dan Allah.
Saudiya ta mana komai, amma
Ki bari ta gama, ki bari ta gama.
Kasashenmu cikin Da sun yi maganar da za a
zo ina kike zo. Hujjar da suke ɗauke mana 'ya'yanmu 'yan mata.
Ki dakata, ki dakata.
Ki tsaya ta gama.
Waje ta ajiye mu, dan Allah kuma ku taimake mu. A matsayin mu na 'yan ƙasar mun zo mun nemi arziki aka ɗauke mata na zama, kuma sun mana alfarma.
Jiya 'Yan matan da suke har da
Waje sun ajiye mu.
Aka ce an sauke.
Wallahi azim Saudiya babu abin da za mu ce mata sai dai Allah ya sa
Wallahi sai mana 'ya'yan mazan nan ku yi haƙuri mana.
Amma hukumar Najeriya ku ka mana ɗauki, ba mu da wajen
Kuma ku yi layi, kuma duk ku yi
A rana muke kwanciya, a nan muke wuni a gindin bishiya. Akwai tsofaffi, akwai akwai yara, wasu ba su da kuɗin da za su kama haya.
Uwata ba ma bishiya ba, a
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina magana. Yanzu daga wata sabuwar magana ta fito mana, wannan baiwa Allah kamar naje tana cewa 'yar ta budurwa ma.
Shekara 14 ya ɗauke ta isa budurwa wanda ta isa aure. Jiya da mangariba ya zo ya ɗauke ta, ya zo shekaran jiya ya iba min 'yan mata biyu, ya ce ina da kuɗi, idan suna da kuɗi su bashi, in ba su da kuɗi su bashi jawwal. Suka ce ba su da kuɗi kuma ba za su ba da jawwal ba.
Shi ma'aikaci ne.
Ma'aikaci ne, askari ne, ɗan jibina da zetun.
Mai baki da fara da jif yake yawo.
Kun san shi dai ko?
Eh, mun san shi, a wajen nan yake zirga, kuma ya saba, sai ya zo ya danki mace, sai ya shiga da ita lungu, ya ce ta kawo jaka da rabi ko jaka 2, ya sake ta, sai ya bata, sai ya bata, ya saki mace.
Sai a ɗora wani.
Sai ya saki mace.
Ku bari ta gama, ku bari ta gama.
Sai ya saki mace. Yanzu jiya ya kama 'ya'yana su uku, ya sako guda biyu, ɗaya ya kai ta wani ɗaki, ya je ya rufe ta. Ba hurumin hukuma ya kai ta ba, ba ko ina ba, ya kai ta gidan shi, ya je ya rufe ta, yana ajiye da ita. Yanzu ba mu san me yake nufi ba. Yanka ta zai iya tunamanta, bata mana ita zai yi, me zai yi, Allah shi ya bar wa kansa sani.
Ita ce mahaifiyar
Dan haka yi magana, yi magana.
Nuna kira kuka.
Ki yi magana.
Bari bari.